Mazauna Jabo da ke ƙaramar hukumar Tambuwal a jihar Sokoto sun bayyana yadda suka shiga firgici bayan wani hari ta sama da Amurka ta kai a daren Alhamis ɗin nan, inda da yawa daga cikinsu suka fara ɗauka cewa jirgin sama ne ya hatsari sakamakon ganin yadda wuta ta gangaro daga sararin samaniya. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya kai ziyara ga waɗanda fashewar bam ta shafa a masallacin kasuwar Gamboru da ke Maiduguri a jihar Borno domin yi musu jaje tare da alƙawarin tallafin gwamnatin tarayya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya aike da saƙon ta'aziyya ga gwamnati da al'ummar jihar Kano bisa rasuwar 'yan majalisar dokokin jihar biyu, wato Honorable Aminu Sa'ad Ungoggo da Honorable Aliyu Sarki Daneji, waɗanda ke wakiltar mazaɓar Ungoggo da mazaɓar Kano Municipal. Sun rasu ne a lokuta daban-daban a cikin sa'a guda a ranar Laraba a harabar majalisar dokoki ta jihar Kano. Majalisar Wakilan Najeriya ta ba da umarnin sake fitar da manyan dokoki huɗu na kundin sabbin dokokin haraji da majalisar ta amince da su, waɗanda ake ta cece kuce a kai tare da zargin sauya wasu dokoki kafin a fitar da su ga jama'a. Majalisar ta ce ta ɗauki matakin ne domin kare mutunci da martabar dokokinta. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta tabbatar da cewa jirginta da aka tsare a ƙasar Burkina Faso ya isa ƙasar Portugal a ranar 8 ga watan Disamba na shekara ta 2025. Ƙasar Burkina Faso ta tsare jirgin da ma'aikatansa 11 bisa zargin keta sararin samaniyarta, inda ta bayyana lamarin a matsayin take ikon ƙasa. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi follow, ku yi like, ku yi sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗauka hankalinku a comment section. Mun gode.